Gashi a Najeriya ta shiga shekara 64 da kafuwa a matsayin ƙasa guda. Jihar Kebbi an santa da harkar noma, kuma kai manomi ne, sanannen manomi. Ga damana ana maganar kaka, abin da ya sa muka ce kaka, an girbe gero ko ana girbin gero. Shin wani sharhi za ka yi game da damana bana?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko muna wa Allah godiya, mai kowa mai komi, cikin ikonsa wanda wannan shekara an samu ruwa sama isasshe ga wasu wurare, wasu wurare kuma ruwan har sun yi ɓanna. To cikin iyawa Allah dai, duk da wannan halin, alhamdulillahi, manoma an samu abinci, don an sa abinci, an yi noman da ba taɓa yi ba. Sai dai wasu matsaloli waɗanda suka shiga, wanda yake kuma abu ne daga Ubangiji wanda shi ke iya muna maganinsa. A duk da haka mutane sun anshi kira da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha a ƙarƙashin jagoranci mai girma Ƙauran a Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu ya yi na a zo a duƙufa a yi noma domin mu ci da jihar mu, mu ci da ƙasar Najeriya gaba ɗaya da abinci. Sanin kowa ne jihar Kebbi jihar noma ce, jiha ce mai kwanciyar hankali saboda samun shugabanci na gari. Alhamdulillah, damana bana, kamar da na faɗa tun farko, an samu abinci mai kyau mai ƙwara saboda samun wadataccen ruwa. Da yanzu ni karan kaina misali ina noma, akwai wuraren da mun yi shekara 30 ba mu taɓa sa musu wurin nan shinkafa ba, sai dai mu sa dawa da wake. Amma cikin iyawa Allah bana mun samu wurin nan shinkafa, kuma shinkafa nan ta hita ta kama sosai. Wasu wurare ma za ka ga ana ɗebe harawa ana sawa, ana sa shinkafa. Kaga duk waɗannan abubuwa ne, abubuwa ne daga Ubangiji, kuma shi ma ci gaba ne. So gaskiya alhamdulillahi an samu yield na ƙwarai na bana, abinci ya yi kyau, illa dai an samu matsaloli na ruwan sama sun girshi abincin bai girma ba, kamar irin shinkafa cikin fadamu. Akwai wurare da yawa waɗanda shinkafa an sa amma bata girma ba, ta wuce mizanin ruwa. So shi ya kawo matsaloli, ruwan sama suka dahe wannan shinkafa. Amma duk inda ruwa suka bi cikin shinkafa wadda ta riga ta kama ta tashi sama, alhamdulillahi an samu abinci, kuma za a samu abinci fiye da wannan insha Allah sosai.
Ga al'ada idan aka ce kaka ta yi na abinci, za a ga abinci ya sauka, amma har yanzu ana kukan cewa musamman hatsi, gero kenan, har yanzu bai sauka kamar yadda ya kamata ya sauka ba ga kaka ta yi. Shin me ya kawo haka, kuma wani irin mataki kuke ganin ya kamata a ɗauka?
To kamar wanda kake tambaya, ina ganin idan mutum ya koma baya ya san hatsi sai da ya kai naira 100,000, kuma cikin yawa Allah yanzu ga in zaka je kasuwa zaka sayi buhun hatsi naira 65,000, 66. Kwanakin baya hatsi sai da ya koma naira 80 a ƙauyuka mudu. Halin da ake ciki, shi hatsi iri ne wanda yake da bambanci da abin da ya shafi shinkafa, saboda hatsi ba a noma ne ga rani. Hatsi lokaci guda yake yi, shine lokacin damana. Bayan damana babu yadda za a yi ka je ka shuka hatsi shi girma. Amma cikin iyawa Allah an samu sauƙi ƙwarai da gaske, don yanzu ga in ka je kasuwa insha Allah za ka sai mudun sa'i naira 1,000, wasu wurare 1,200, tsada take. Kuma wannan saboda kaka tana yi tana tafiya. Akwai wuraren da sun riga sun ɗebe hatsin nan, wasu kuma yanzu ne suke ƙoƙarin girbi.
Wani irin kira gare ka ga manoma?
Kiran da nake yi ga manoma shine mu duƙufa mu koma noma, mu anshi kiran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jagoranmu, jigonmu mai kira a zo a yi noma, shine Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, Ƙauran Abdullahi Gwandu, wanda ya kira jama'a mu hito mu yi noma, kuma muna bisa ga yi insha Allah, kuma za marasa ɗakunya, because abin da ake so shine yanzu ga tsadan mai, ga matsaloli da yawa, amma cikin yawan Allah mai girma gwamna ya sa an sai injimin muka waɗanda ba su aiki da fetur, masu aiki da hasken rana, an ba mutane su, kuma ya koma alkawalin zai koma raba wasu injin muka fiye da 5,000.
Domin a ba manoma su samu sauƙin yin noman rani, wanda kuma mu bara da aka ba mu injimukan ga mun yi aiki ko mun ga amfanin wannan. Kuma yanzu in Allah ya so, mai girma gwamna, na tabbatar da wannan jiha za a yi noma ga rani fiye da yadda ake tunani, saboda samun sauƙin waɗannan injimuka masu aiki da hasken rana.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.